Sunana Rabi'u Musa Kwankwaso. Muna godiya ga Allah da ya ba mu yawan rai da lafiya da kuma wannan babbar dama.
Zai kyau ka gaya wa al'umma me zai sa ka fito.
Na shiga wannan siyasar ne domin dama ina ganin waɗansu abubuwa da ake ba daidai ake ba, kuma ni na samu dama zan canza. A maimakon in ta faɗa ko ina ta soke-soken mutane, shi sa fa na shiga cikin harkar siyasar. Yanzu alhamdulillahi dama ta samu. Gwamnati ba a zubar da, ba a nuna cewar ga inda fa abubuwan suke tafiya. Wannan shine babban baƙin ciki. Muka ga wancan tsari na PDP da ba ta gane ba, da wannan tsari na APC da ba su gane ba, ba za mu yadda a ci gaba da haka ba. Kuma babu masu yi a wannan lokaci cikin yarda Allah sai mu ɗin dai.
Musamman aka la'akari da durƙushewar tattalin arziki da Najeriya take ciki. Kullum kana magana in ta za dama ta samu za ka yi amfani da ita, wadda ta samu ka yi amfani da ita. In babbar dama ta samu musamman a mataki na shugabancin ƙasa, wani zai yi tunanin to ko za ka faɗi wani siddabaru za ka yi ka inganta tattalin arzikin da ake ganin kusan yanzu kamar an fidda rai.
Babu wani siddabaru. Abu ne wanda za a yi shi wanda dama shi ne ake yi a ƙasashen duniya aka yi nasara. Na farko tukuna, ka nemo mutane waɗanda suka san abin da suke kuma suka san abin da za a yi a kan wannan ɓangarori. Kar ka ɗauko ɗan ƙauyenku, kar ka ɗauko abokinka, kar ka ɗauko sai wanda kake so, wanda zai iya. Yanzu kaga kyamarar nan da take ɗaukar hoto, in na kai ta ƙauyenmu na ce a yi min a can, ba za su iya ba duk sanda nake musu, saboda ba harkar su ba ce. Yanzu haka ma nan ƙasar ba a yin ta. In kana so mai kyau sai ka je inda ake yin ta wanda suke aiki. Wataƙila addinin ku ba ɗaya ba, ƙabilar ku ba ɗaya, wataƙila ma kalar fatar ku ma ba ɗaya ba. Amma dai haka zaka so domin kana so ka yi aikin ka. To dole a nan ƙasar sai an zo an yi aiki da mutane waɗanda suka san abin da suke yi, masu daraja, masu kishi kuma jajirtattu. Mu ne a jihar Kano muka fara abin da ake cewa e-payment duk Najeriya. Ko menene a biya ta banki. Ko 10,000 za mu ba da taimako ba a ƙirga kuɗi, sai a baka ka je kai. In kai kwangila sai a duba kuɗi a kai akawun ɗinka. Wannan irin ages a Kano mu muka fara Kanjis da El Rufa'i ya zo lokacin 2003 ina council, shi ya zo ya introducing kuma sai da ya ce yanda Kano suka yi, mu ne muka fara shi a Najeriya. Abubuwa da yawa waɗanda suka yi treasury single account mu muka fara shi a Najeriya. Lokacin Jonathan daga baya suka shigo da su, su ba su iya yi ba sai wannan gwamnati ta zo ta yi. Duk wata hanya da za ka toshe cuta aikinka kenan a gwamna, saboda idan ko shugaban ƙasa in ka shiga wannan aiki kamar ka shiga aikin soja ne yaƙi. Saboda ita zuciyar ɗan adam dama babu ƙashi a ciki. Kowa idan ka ƙyale shi ka zube masa, to insha Allah in ka dawo ko mutum ko bature ne ko Chinese ne ko ɗan Afirka ne, duka zuciyar ka buɗa ta iri ɗaya ce. Maganinta shine ka shigo da wannan technology, harkokin zamani ɗin nan, to sai ya taimaka maka. Sannan kuma kai ka tsaya ka tsarkake jikinka. Kar ka je kai wani abu wanda wani ma zai je ya yi, in ka tambaye ce ai shi ma irin wannan ne da ka yi, baka da bakin magana. Za mu shigo da abubuwa da yawa waɗanda suke na gyara ƙasa, wanda suke na ɗora layi. Harkar ilimin nan kowa za mu yi ƙoƙari mu ga ɗan talaka ya samu makaranta ko mai quality, birni da ƙauye. Mun yi a Kano, ko muka yi doka muka hana yaran mu su tafi almajiranci wata ƙasa ko wata jiha, ko muka hana a shigo mana da yara, kowa ya riƙe nasa. Saboda haka duk wanda yake son ɗansa ya karatu na addini, kada a ce zai tafi Borno ko zai tafi Yobe. Mu a Kano a gurin muke cewa gabas kenan. Kuma duk wannan ita ce ta jawo yaran nan ba a nuna musu gata ko soyayya ba, zuciyarsu ta ƙeƙashe, sun sha sanyi, sun sha ƙura, sun sha yunwa, sun sha wulakanci. Saboda haka ba sa tausasa kowa, har iyayensu ba su taimake su ba. Saboda haka sai su ɗauki bindiga su harba mutum. Su ma in ka matsa musu sai su harba kansu, domin duk jikinsu babu wani investment, babu wani jari da aka yi a jikinsu. To wanda za su ci wanda aka za a zubar ne, rigar da za su sa wacce ake jefarwa ne, takalmin da za su sa taya mota ce tsohuwa, dai wani abin da za su yi ba wani investment da za a ce an biya kuɗin makaranta ko an biya wani abu da wani abu a jikinsa na daraja.
Shi sa ba sa tsoro, ba sa shakka. In sun ganka a gidan mota, a gidan mai da mota mai kyau, ka shiga uku. Kamar yanzu ɗin nan da kake fuskar ka na kyalli, duk da azumi ne, haushin ka za su ji. In sun ga rigar ka ka wanke ta da kyau, haushin ka za su ji, domin su ta ba a wanke ba. Duk waɗannan mun ɗauki matakai, mun ɗora Kano a layi. Dole sai shugaba sun ya jajirce. Shi shugabanci ba na kece raini ba ne, shi shugabanci ba na barazana ba ne, shi shugabanci ba na sabis ne, ka taimaki mutane. Kuma shi ne dama tun constitution.